A cikin wani yanayi mai cike da sauye-sauyen iko a duniya, yarjejeniyar da aka samu jiya ranar Laraba ta wato batun tsagaita wuta na tsawon kwana 14, mako 2, tsakanin Amurka da ƙasar Iran ta sake buɗe sabon babi na muhawara tsakanin masu fashin baƙi da masu bibiyar al'amuran yau da kullum, musamman a fannin siyasar ƙasa da ƙasa. Duk da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa shi da ƙasarsa ta Amurka sun yi nasara a wannan yaƙi, kuma zuwa yanzu wannan batun tsagaita wutar su ya ba wa nasara, duniya ta yadda cewar Iran ta ji matsin lamba ne ta yadda da sulhu. Sai dai da yawa masana suna kallon cewar ƙasar Iran ita ta yi turjiya ma akan a yi sulhu, Amurka ce ta dage sai an yi sulhu saboda asarar da take kwasa akan wannan yaƙi da ake. Kuma masana da dama suna ganin akwai alamun da ke nuna cewa ma Iran ce ta fi cin gajiyar wannan tsari na yaƙin da aka yi da kuma wato wannan shiri na tsagaita wuta da aka cimma na tsawon makonni 2, musamman ta fuskar tattalin arziki da tsarin da tasirin siyasa a yankin Gabas ta Tsakiya, kai har ma da duniya baki ɗaya. So da haka a fashin bakin namu za mu dubi wannan tsagaita wuta kuma mu ga misali, mu fara ma da batun cewar me yasa ake ganin wannan tsagaita wuta na iya zama wata nasara ga Iran maimakon raunana ta. To ni a fahimta ta, wannan tsagaita wuta ba wai kawai dakatar da rikici ba ne, illa wata hanya ce da Iran ta yi amfani da ita wajen tabbatar da matsayinta a matsayin ƙasa mai tasiri. Duk da hare-haren da aka kai mata cikin shekara, cikin wannan yaƙi da aka yi kusan kwana 40 ana yi, amma Iran ta nuna cewa tsarin gwamnati da tsarin tsaronta yana da ƙarfin jure duk wani matsi daga wata ƙasa, duk ƙarfinta, ko da Amurkance. Domin ƙasar Iran misali in muka duba, ta iya maye gurbin shugabanninta cikin gaggawa bayan kisan gillar da Amurka da Isra'ila suka yi musu a wannan yaƙi. Misali, jagoran ƙolin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei an kashe shi, amma an iya maye gurbinsa cikin 'yan kwanaki kaɗan. Babban wato me ake cewa jagoran ko kuma shugaban ɓangaren tsaro na ƙasar Iran, Ali Larijani, wanda ƙasar Iran take ji da shi, shi ma an kashe shi, amma cikin wani ƙanƙanin lokaci aka maye gurbinsa da wanda watakila ma ake ganin ya fi shi tsauri. Haka kuma akwai kwamandojin sojoji. Saboda haka ƙasar Iran ma ana kallon tana da tsarin da duk wani gurbi na shugabanci a Iran, duk ƙanƙantarsa, za ka samu akwai wanda suke jira a bayan jagoran abin, wanda sun kai akalla mutum fiye da 10 wanda suke jiran ko ta kwana, in babu wannan akwai wannan, in babu wannan akwai wannan. So da haka wannan ya nuna yadda ƙasar Iran ta ke da ƙarfin tsarin shugabanci da ƙarfin tsarin tsaro. Haka kuma idan muka dubi sharuɗan tsagaita wutar da aka cimma, za mu ga cewar wato akwai batun sassautawa ƙasar Iran takunkumi, wanda hakan nasara ne a gurinta. Sannan da akwai batun damar sarrafa mashigar ruwa ta Hormuz, wadda ƙasar Iran ɗin har ma ta a cikin yarjejeniyar ta tilasta a yadda cewar babu wani babban jirgin ruwa mai dakon man fetur da zai wuce ta mashigar sai ya biya Iran wani na goro, wani kuɗi, domin ita kuma ta tattara wannan kuɗin ta biya ko kuma ta gyara asarar da ƙasar Amurka da Isra'ila suka yi mata. So da haka wannan ya nuna cewar ƙasar Iran a iya wannan batu na tsagaita wuta kamar wato ita ce ma ta yi nasara zuwa yanzu. Kuma muka dubi ilimin ɓangaren ilimin dangantakar ƙasa da ƙasa, musamman a mahanga ta wato ƙa'idar realism ta gadaga, masana irin su Hans Morgenthau da Kenneth Waltz wato sun bayyana cewa ƙasashe suna neman ƙarfi da tasiri ne a kowane irin hali, musamman hali na taci barkatai na tsarin tsaro da siyasar duniya wanda duniya take fuskanta a yanzu. So da haka wannan ya tilasta ƙasar Iran ta gina ƙarfinta sosai, wadda ta iya wato bijirewa ta kuma iya yin fito na fito da ƙasa mafi ƙarfi a duniya irin Amurka. Saboda haka Iran kuma ta yi hakan ta hanyar jure takunkumai daban-daban tun daga farkon kafa Jamhuriyar Musulunci cikin shekara ta 1979, kuma ta bunƙasa dabarun abin da ake kira da asymmetric warfare, wato hanyoyi na wato yaƙi masu rahusa kuma waɗanda suke da tsari wanda suke iya jure yanayi na kowane matsi daga kowace ƙasa. Haka kuma sun bunƙasa hanyoyin tattalin arzikinsu masu zaman kansu wanda ba lalle su dogara da wata ƙasa ba, domin ƙasar Iran da bata tsara tattalin arzikinta musamman na cikin gida ya tafi yadda ake so ba, wato da tuni ta durƙushe irin takunkuman da Amurka da ƙasashen Turawa suka ƙaƙaba mata. Haka kuma idan muka duba za mu ga cewar wannan al'amari, a misali a mahangar tarihi, za mu ga irin wannan yanayi ya faru lokacin yaƙin Vietnam, inda Amurka ta kasa cimma burinta duk da ƙarfin soja da take da shi. Dole da ƙarshe sai sulhu ta zo ta yi da ƙasar Vietnam ɗin, kamar yadda yanzu Amurkan ta dage ita ta shiga yaƙi da ƙasar Iran, amma kuma ta dage yanzu sai an yi sulhu. Haka kuma a yaƙin Iran da Iraki ƙarƙashin Saddam Hussein, lokacin yana shugaban ƙasar Iraki, ƙasar Amurka ta ziga shi ya afka ƙasar Iran da yaƙi. A wannan lokaci Iran ta jure dogon yaƙi na tsawon kusan shekara 8 ba tare da ta durƙushe ko ta rushe ba. So da haka wannan yana nuna cewa ƙasashe masu juriya suna iya juya matsin lamba zuwa wata dama da za su amfana da ita, kamar yadda yanzu Iran ke yi a yanzu. Ita ake lallaɓawa kuma ita take bujiro da buƙatunta wanda za su taimake ta. To sannan sai mu duba mu ga to ta yaya muhimmancin mashigar ruwa ta Hormuz yake a wannan rikici. Kamar yadda muke faɗa, to mashigar ruwa ta Hormuz a wannan rikici dai mun riga mun faɗa ta zama cibiyar wannan rikici, saboda ita mashigar ruwa ta Hormuz har kullum kamar yadda muke faɗa ita ce babbar mashigar ruwa mafi tasiri a duniya ta ɓangaren jigilar man fetur da iskar gas. Ƙasashen Gulf na Larabawa irin su Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Kuwait, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da sauransu, har ita kanta Iran ɗin, sun dogara da wannan mashiga wajen fitar da man fetur ɗinsu da iskar gas domin su kai kasuwar duniya su siya. So da haka ƙasashe da dama a duniya sun dogara da wannan mashiga, ta nan ne ake fito da man fetur ɗin da suke siya. So da haka matsalar da aka samu a wannan mashiga yana iya shafar hada-hadar ko samar da man fetur a duniya da iskar gas. Daga lokacin da kuma aka samu matsalar man fetur da iskar gas, to harkokin masana'antu da harkokin jigila na kai kawo da zirga-zirgar ababen hawa, jirgin sama, jirgin ruwa, motoci, mashina, saboda haka da manyan kuma injina a masana'antu da suke sarrafa kayan masarufi, duk za su zama ba za su samu kayan aikin da suke buƙata su yi aiki ba, wato man fetur ko iskar gas. Saboda haka mashigar ruwa ta Hormuz tana da matuƙar muhimmanci. Don haka ne ma wannan mashiga ta zama wato cibiyar wannan rikici, kuma ƙasar Iran ta riƙe wato maƙogwaron mashigar, take amfani da wannan mashiga take juya akalar wannan yaƙi. Haka ma muka duba a fannin nazarin ƙasa da ƙasa, wannan yanayi na mashigar ruwa ta Hormuz yana da alaƙa da ƙa'idar geopolitics ta masana irin su Halford Mackinder da kuma Nicholas Spykman, wanda suka jaddada muhimmancin wato mashigai na ruwa ko mashigai na hanyoyi ko kuma wani yanki wanda suke da tasiri wajen iko da sarrafa wato akalar me zai faru a duniya. So da haka wannan mashiga, duk wanda ke sarrafa kenan wannan mashiga, to yana da ikon tasiri a tattalin arziki da siyasar duniya. So da haka wannan yasa Iran ta zama mai muhimmanci a wannan yaƙi, ta kuma zama tana juya alaƙar wato yaƙin sakamakon yadda ta wato karɓe iko da mashigar ruwa ta Hormuz ɗin. Musamman dama ko mashigar ruwa ta Hormuz ɗin ta fi ƙarfi daga cikin ƙasarta. Inda za a yi tsarin taswira, to mashigar ruwa ta Hormuz za ta faɗa ɓangaren cikin ƙasar Iran. To wannan shine a muhimmancin ɓangaren ita wannan. Sannan sai mu ga shin za mu iya cewa Amurka ta samu nasara kamar yadda shi Trump ɗin yake ikirari? To a mahangar ƙwararru da irin abubuwan da muka bibiya akan wannan yaƙi, ikirarin nasara daga Amurka yana da alaƙa da siyasar cikin gida fiye da haƙiƙanin sakamakon abin da ya faru a yaƙin. Duk da cewa Amurka ta nuna ƙarfin soja a wannan yaƙi, amma bata cimma manyan manufofinta da ta ce take so ta cimma ba a wannan yaƙi, musamman rushe ƙarfin nukiliyar Iran ko rage tasirinta a yankin Gabas ta Tsakiya, ko kuma rushe shugabancin Iran tare da kafa sabon tsarin shugabanci irin wanda Amurka take so. So da haka a maimakon haka Amurka ta buge da ayyana wato nasara Amma kuma a ta ƙarƙashin ƙasa tana ta matsin lambar Iran ta zo a shiga yarjejeniya, wadda kuma an zo yanzu Iran ɗin ta yarda a yi yarjejeniyar wadda take ɗauke da sharuɗa wanda ita Iran ɗin ta gabatar, wanda hakan ke nuna cewa Amurka na neman hanyar fita daga rikicin sakamakon asarar da take ɗiba da kuma yadda take wato fuskantar ƙalubale. Musamman shi shugaban Amurka Donald Trump ya ji kunya matuƙa sakamakon wannan yaƙi, ya cika baki, ya yi maganganu masu cin karo da juna, kuma dai yana ta bugewa da ayyana cewar Amurka ta yi nasara, amma an rasa wace nasara zai faɗa wadda Amurkan ta yi, musamman aka yi duba ga manufofin da Amurkan ta tsara take so ta cimma a wannan yaƙi. Don haka in muka dubi ilimin alaƙar ƙa'ida, ilimin alaƙar siyasar ƙasa da ƙasa ma, masana irin su Alexander Wald ya bayyana cewa a turance ce "Anarchy is what state make of it", wato fahimta da labari suna taka muhimmiyar rawa. Saboda haka Trump na iya gina labarin nasara ko da ba haka abin yake ba, domin al'ummar Amurkawa, musamman masu zaɓe, su wato yi farin jini a gurinsu. Amma a zahiri wannan yana iya zama abin da ake kira da strategic retreat a nazarin siyasa, wato wani salo ne na guduwa daga fagen fama. Idan ka juya ka juya, sai kai wata dabara ka ce ai kai nasara, kawai sai kai yanke ka gudu, amma duniya ta san baka yi nasara ba. Saboda haka abin da ƙasar Amurka take yi kenan bisa jagorancin Donald Trump. Ƙasar Amurka tana ta irga asara a wannan yaƙi, kuma muradai da manufofinta ta kasa cimma su a wannan yaƙi. Saboda haka abin da ya rage mata shine wato taita wato yin wannan borin kunya har ta samu ta fice. Shi yasa wasu masanan ma suke ganin wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta ta sati 2, wasu na ganin cewar wata dama ce da Trump yake Allah Allah ya samu domin ya kubuce daga wannan yaƙi, ya janye Amurka daga wannan yaƙi. In ma zai dawo yaƙi da Iran, ba yanzu ba, zai tafi ƙasar Amurka ta huta, ta irga asarar da ta yi, ta kuma yi shiri na gaba. Amma yanzu dai yaƙi ya ƙare, kamar yadda wasu masanan suke gani. Amma sai mu ga kuma ta yaya wannan tsagaita wuta ke iya ƙarfafa tattalin arzikin ita Iran. To a fahimta ta, wannan tsagaita wuta na iya zama ta babbar dama ga ƙasar Iran wajen farfaɗo da tattalin arzikinta. Idan aka sassauta takunkumi kuma aka ba ta damar shiga kasuwannin duniya, to Iran za ta iya samun kuɗaɗen shiga daga man fetur da iskar gas da kuma cajin kuɗin da ta ayyana za ta dinga karɓa ga wato jiragen ruwa masu dakon man fetur da suke shigewa ta mashigar ruwa ta Hormuz. So haka wannan zai taimaka wa Iran wajen sake gina ababen more rayuwa da kuma ƙara tasiri a yankin Gabas ta Tsakiya da inganta tattalin arzikinta wanda ya daɗe wato ana yi masa takunkumi, wanda ya nemi ya durƙushe ma. Kuma muka dubi ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa, musamman ɓangaren wato ilimin siyasar tattalin arziki, political economy, masana sun nuna cewa iko a duniya ba bai ta'allaka ga ƙarfin soja kawai ba, har ma da tattalin arziki a ciki. So da haka masani Susan Strange ya jaddada cewa akwai wata mahanga ko wani batu da ya na structural power, wato ikon tsara tsarin tattalin arziki yana da muhimmanci. Saboda haka Iran na ƙoƙarin samun wannan iko ta hanyar tasiri a kasuwannin man fetur da iskar gas. Haka a tarihi ma muka duba za mu ga ƙasashe kamar China sun taɓa fuskantar takunkumi, amma daga baya suka zama manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki bayan sun kuɓuce daga wannan takunkumin da aka ɗora musu, musamman bayan buɗe tattalin arzikin ƙasar Iran ƙarƙashin jagorancin shugabanta na wannan lokaci Deng Xiaoping, wanda ya tsara tattalin arzikin ƙasar China, ya kuma tun daga wannan shekara ta 1978 ɗin ya ayyana cewar ƙasar China a buɗe take kuma za ta salon wato tsarin tattalin arziki na ci gaban duniya, wanda tun daga shekara ta 1978 ƙasar China bata taɓa ja baya ba, take ci gaba, har ma yanzu ana kallon ita ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Haka kuma ƙasar Rasha ma ta haɗu da takunkumai daban-daban, musamman cikin shekara ta 2014, amma bayan ga wannan Ta murmure, ta kubuce daga wannan takunkumi, kuma ta sake tsarawa kanta tattalin arzikinta wanda yanzu yake haɓaka. Saboda haka wannan yana nuna cewa matsin lambar da Iran ta fuskanta, idan Allah ya taimake ta aka ɗaɗɗage mata takunkuman da ta fuskanta da kuma wasu buƙatu nata aka biya mata su, sakamakon yadda ta wato riƙe maƙogwaron wannan yaƙi, har yanzu an kai ita ake lallaɓawa, to ana ganin ƙasar Iran ɗin za ta murmure kuma za ta ƙara yin ƙarfi. Saboda haka kuma a ƙarshe sai mu duba mu gani wannan tsagaita wuta ke nuna game da tsarin iko a duniya. To a ƙarshe wannan tsagaita wuta na nuna cewa tsarin iko a duniya yana canzawa daga tsarin da ƙasa ɗaya ke da rinjaye zuwa tsarin da ƙasashe da dama ke da tasiri. Ƙasar Iran ta nuna cewa duk da rashin ƙarfin soja da take da shi in an kwatanta ta da ƙasar Amurka, amma tana iya ƙalubalantar tsarin duniya ta hanyar juriya da dabaru. A duniya an riga an san Amurka ita ce world super power, ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfi, ba a ja da ita. Idan ta faɗi magana ko ta ce kaza za a yi, haka ake so. Amma ƙasar Iran ta tari aradi da ka ta tunkare ta, ta ce ni ba zan bi abin da kuke so ba, sai dai ko me zai faru ya faru. To wannan yana nuna wato yadda ƙasar Iran ta yi ƙoƙari, ta yunƙuri, kuma hakan zai iya canza tsarin iko a duniya, musamman a wato yadda ake tafiyar da harkokin ƙasa da ƙasa, musamman kuma a wannan yaƙi wanda ake ganin magana gaskiya ƙasar Amurka ta ji kunya, ta kwashi kashinta a hannu, kuma wannan zai rage mata tasiri da ƙarfin faɗa a ji a wasu ɓangarori, domin ƙasashen da da suke tsoron Amurka idan ta zare musu ido, to yanzu ƙasar Iran ta buɗe musu ƙofa cewar ƙasar Amurka fa ba fa za ta iya hana ba, za ta iya sawa ba. Saboda haka kuma ku fito ku nemi 'yancin kanku. Saboda haka wannan ya canza tsarin iko a duniya. Magana gaskiya, ikon Amurka ya ragu sosai. Kuma muka dubi ɓangaren ka'idar siyasa ma, wannan yana da alaƙa da abin da ake kira da multipolarity, inda masana kamar su John Mearsheimer ke nuna cewa duniya na komawa tsarin da ke da manyan ƙasashe da dama masu tasiri maimakon ƙasa ɗaya. Saboda haka wannan rikici na Amurka da ƙasar Iran ya nuna cewa ba a iya tilasta nasara da ƙarfin soja kaɗai, kamar yadda Amurkan ta yi tunani za ta iya yin amfani da ƙarfin soja da barazana ta tilasta wa Iran ta ba abin da take so. Don haka ne ma idan muka dubi tarihi, bayan rushewar Tarayyar Soviet cikin shekara ta 1991, Amurka ta zama ƙasa mafi iko ƙwaya ɗaya tilo wadda take juya akalar duniya. Amma a yanzu tasirin ƙasashe kamar su China, Rasha da Iran ɗin ita kanta ya nuna cewa duniya na shiga sabon zamani, sabon tsari na iko a duniya. Saboda haka wannan tsagaita wuta na iya zama ɗaya daga cikin alamu na wannan sauyi na sabon tsari da ake fuskanta a duniya na canzawar iko. Amurka dole ta haƙura, zamani ya cin mata. Fiye da kusan shekara 100 Amurka tana juya ko kuma tana yin abin da take so, ko kuma mu ce aƙalla shekara 80 baya zuwa yau ƙasar Amurka ce take juya duniya, domin tun bayan yaƙin duniya na biyu Amurka ita ce take sarrafa duniya, ita ce ƙasa mafi ƙarfi ta fannin komai, musamman fannin ƙarfin soja da ƙarfin makamai, fannin tattalin arziki da fannin siyasa. Saboda haka Amurka ta yadda Allah ne mai zamani. Kuma da kafin ita an yi wasu ƙasashe manya, an yi manyan dauloli wanda watakila idan da za a dubi ƙarfinsu za a kalli cewar waɗannan dauloli ba za su iya rushewa ba. An yi daular Rome, an yi daular Fasha, daular Iran kenan ma ta da shekaru da dama, an yi daular wato Byzantine, an yi dauloli irin na musulunci manya irin su daular Usmaniya ta Turkiya, an yi dauloli da dama, an yi manyan ƙasashe na zamani ma irin su Birtaniya, British Empire, wadda aka ce rana ba ta faɗuwa a cikinta saboda yadda ta faɗaɗa ikonta a duniya, take da yankuna da dama da take mulkin mallaka, amma yau babu su. So da haka Amurka ya kamata ta yi karatu daga tarihi cewar komai farko zai ƙarshe. Amurka ta kai abin da ake kira maƙurar ci gaba da maƙurar komai, peak.